Gwamna, dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna. Dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna, kun ganni dan gwamna. A dole a kalle ni, a dole ku dube ni, mata ma da sun gani, a dole ku saso ni. Dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna. Dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna, kun ganni dan gwamna. Dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna. Dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna, kun ganni dan gwamna. Dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna. Dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna, kun ganni dan gwamna.
In roƙe ka wata alfarma, Diji?
Ina jinki. Kowace iriyar alfarma ce. Ki faɗa, ina jinki.
Wannan kuɗin da Mina ta kawo maka ba kuɗinta ba ne, kuɗin kawunta ne da yake kasuwa da shi.
Gaskiya ku yi haƙuri, wannan kuɗin sun sha ruwa. Saboda wannan kuɗin ni kaina ba kuɗina ba ne ni kaɗai. Kuɗin da nake haɗawa ne wanda zan biya ma'aikata. Saboda ba ni kaɗai nake wannan aikin ba. Wanda suka yi min aikin nan dole in ba kowa haƙƙinsa.
Rayuwa da lissafi a kanta.
Suwa kenan? Dauda da Lari, wato manyan 'yan wasan tim ɗina kenan.
Biyewa rayuwa ke
Dauda!
Ikon God.
Hawa, yanzu da abin da zaki saka min kenan, wannan rashin mutuncin zaki mun?
To ni na kira ka, ko na gayyace ka, ko na kai maka katin gayyata da za ka zo nan ka zauna kana likimo?
Hawa, tun safe nake jiran ki anan, ina zaune anan, amma ki zo ki jika ni.
An jiƙa ka ɗin. Idan ka sake zuwa ƙofar gidan nan, wallahi ba ruwa ba, abin da ya fi ruwa ma sai na kwara maka.
Shikenan, yanzu dai naji. Tunda Allah ya sa kin fito na ganki. Ki saurare ni ki ji abin da zan gaya miki da yake cikin raina.
Ba zan saurare ka ba.
Hawa, gurin ki fa na zo. Ki saurare ni ki ji, bai kamata ki watsa min ƙasa a ido ba.
Ka kiyaye ni. Ina gaya maka ka kiyaye ni, ni sa'ar ka ce? Wallahi ka sake zuwa ƙofar gidana. Nan inda ƙofar gidanmu, wallahi sai na ci mutuncinka. Ba soyayya na bane a cikin idonka. Idan na sake ganin ka a ƙofar gidanmu, ba ruwa kaɗai zan watsa maka ba, wallahi har wuta sai na watsa maka a cikin zuciyarka.
Ki watsa wuta? Sai ka ce bargi ki kawai ki zuba min wuta a jikina.
Ka kiyaye ni.
Wallahi Allah ina son ki, na rantsa da girman
Ka kiyaye ni da maganan so ɗin nan fa. Ka kiyaye ni da maganan soyayyan nan fa. Ka kiyaye ni fa.
Dan Allah ki so ni, ki ce min I love you.
Wallahi zan ƙara maka ruwan nan, ka kiyaye ni fa.
Ba ki fita daga nan.
Au, ba za ka bari ba? Ci gaba.
Hawa.
Hawa. Ka. Wallahi so masifa ne wallahi. Da wutan ma fa ta an ba zan ma ji ba sosai wallahi saboda ina son ta. Hawa. Kai in banda so ma masifa ne. To shi zan tsaya wannan ma mai siffar barbela ta wulaƙanta ni. Kuma fa da fa soyayyen mai mata ibo haka za ta zuba. Dama ga lafiyar kura balantana ta yi zawai. Hawa. In shigo ke kaɗai ce?
Wallahi samarin anguwan nan wallahi sai na koya masa hankali. In ba haka ba rena ni za su yi.
Ke da waye ne tun daga kan kwana nake jiwo raka ɗinki.
Shikenan da an ga kana zawarci kowane kare da doki sai ya dinga taranka wai ya ce wai yana son ka, ni sa'ar su ce za su kalle ni su ce wai suna so na.
To menene? In ban da abinki wanda ya furta kalmar so, ai ba abin ka wulaƙanta shi ba ne. Kika san mace nawa ya wuce a hanyar kafin ya zo ya tsaye da ke?
Kuma sai ya zamana ka rasa innawa za ka kula sai wayannan yan zaune gari banza waɗanda ba su ci ma suka ƙoshi ba bare su baka, ka zo kai gudun gara kenan ka faɗa zago. Ke kin gan shi inna? Kin ga wata shegiyar riga da ya saka duk a yayyage kamar an kwato shi a bakin kura, shine zai tare ni wai ya ce yana so na.
In ban da abinki to ke rigar zaki aura? Ai ba rigar zaki duba ba, shi zaki duba ko?
A'a wallahi inna, idan mutum zai baka riga aka ce ka duba ta jikin shi, wannan ko a hanya na gan shi wallahi zan iya ɗaukan sadaka in bashi.
Ah. To kuma sai me? Tunda dai ba a samu abin nan din ba, ba a yi koban ba, ai sai a tsaya a sabo wanda za kuma a yi abin nan ko?
A'a, a'a wallahi inna, ni ba sauri nake ba, ba gaggawa nake ba. Shikenan dan ka zo kana zawarci yaushe na gama iddan har da za a dinga bin wannan gayyan. A'a wallahi ba yanzu ba, gara a banni in zaɓa a hankali wanda Allah zai kawo min daidai da ni, ba wa'annan 'yan ciku 'yan ciku ba mu ba ya ku bayi.
To shikenan, Allah shi kyauta. Kin ga kayan wanki can, ki je ki ɗebo, ga omo. Ki zo ki wanke, sannan ga tumatir can ki gyara ki batse ki kai markaɗe in kin gama wanki. Tunda haka kika zaɓa mu zauna a gidan mu dinga ƙugu da ƙugu ni da ke. Sai a ci gaba da hakan din.
Shikenan dai, shikenan kai dai, shikenan yanzu, shikenan, shikenan ba wani abu. Dan mijin ma baka huta ba. Kai ne shara Kai ne wanke-wanke, kai ne kai markaɗe, kai ne ɗebo ruwa, kai ne girki, kai ne wannan, kai ne wannan, a ɗan barka maka ci zawarcin naka jikin naka ya ɗan yi fresh ma ka dawo ma normal ma abu ya gagara.
din kenan. Yanzu da Allah ya sa kin ɗauki wani kin samu kin rufa kanki asiri a sa ki wanke wanke ko sharar? Ai ko haka za mu yi ta yin ta ni da ke. To ni zan miki wanke wanken girka miki ci? A aiki ba fashi a gidan nan wallahi. Cakal ba zan ba, cakal! Kuna nan ba zan yi aiki ba.
Ah, kin yi ƙoƙari sosai Lari. Kin ba da gudunmawa a wannan deal ɗin. Gashi. Dama na miki alƙawari idan aiki ya kammala zan baki wani abu. Wannan wani saƙo ne ki duba, sannan kuma dama ina da account number ki, zan tura miki ₦500,000.
Allah sarki, na gode sosai.
Yawwa, ina so ki kasance ko da yaushe a cikin shiri saboda zan iya kiran ki ko da wani aikin ya samu.
Ni ai ko da yaushe a cikin shiri nake.
Shikenan, ki gaishe da babanki. Na ji labarin an ce yana da zafi. Amma dan Allah dan Annabi, kar ki bari ya san muna tare.
Ba zai taɓa sani ba har abada.
Take care.
Na gode.
Annur Islamic Medicine sun karɓi duniya, cibiyar karɓar magunguna.
Shugaban cibiyar Annur Islamic Medicine, wato Ibrahim Suleiman, shine ke tare da ku.
Hausawa suka ce idan ka ji wani ba banza ba. Duk wanda ya ji an ambaci wannan cibiya ta Annur Herbal Medicine, abin da zai fara zuwa a ran shi shine kilinza, wato shahararren maganin da ya samu karbuwa tun daga shekara ta 2022 har zuwa yanzu, wanda shine maganin da ya fi kowanne magani shahara da kuma suna a wannan lokaci. Magani ne da aka tanada don magance cututtuka da dama da suka shafi al'aura, musamman abin da ya shafi matsala na masturbation, wato istimna'i, da dukkanin matsalolin da ya haifar wa ɗan adam. Kamar yadda jama'a suka sani, wannan cibiya na da ofisoshi da dama a faɗin Afirka, kama daga ƙasar Ghana, Nigeria, Niger da ƙasar Kamaru har zuwa ƙasar Chadi. Da wannan ne muke amfani da wannan dama wajen albishir ga 'yan uwanmu mazauna Libya cewa a yanzu haka za ku iya samun magungunanmu a hannun jami'anmu da ke birnin Sabaha da kuma Misrata. Insha Allahu, abin da za ku yi, ku yi magana ta wannan lamba ta Libya da muka ba da ta WhatsApp, za a yi magana da ku in Allah ya yarda. Kamar yadda jama'a suke gani, wannan shine masturbation cleanser kit mallakin cibiyar Annur. Magani ne kala shida zuwa bakwai. Duk wata larura da kake da ita a al'aurarka, komai jimawarta a jikinka, kankancewar gaba, saurin inzali, ƙarancin ruwan mani, rashin aihuwa, in Allah ya yarda za ka samu waraka ta amfani da waɗannan magunguna. Muna da ofis a nan cikin birnin Kano, sai kuma Lagos, Abuja, Niger, kuma kowace jiha a cikin Niger wannan cibiya na da ofishi. Sannan wannan cibiya tana amfani da tsari na delivery service. Ko a cikin gari kake, idan kana da wani uzuri, kana iya ɗaukar lamba ka kira, za a kawo ma maganinka duk inda kake. Ba mu tsaya magance wannan cututtukan kaɗai ba: matsala ta jinnu, matsala na hepatitis type A ko type B ko type C, ko matsala na diabetes, ko matsala na ciwon koda, masu fama da matsala na infection. Kamar yadda kuka sani, cibiyar Annur ta yi zarra ga sauran cibiyoyi wajen har hada magunguna na ciwon sanyi kowanne iri a samu sauƙi da dar Allah subhanahu wataala. Ka sani ana samun maganin masturbation cleanser a wannan cibiya ne ta Annur Herbal Medicine kadai. Kada jama'a su manta, lambobin da muka ba da a kansu ake samun mu. Mun ajiye jami'ai a kowaɗanne ofisoshinmu domin tarbar mutane da kuma sauraron su, a kuma aika musu magungunan su cikin kwanciyar hankali da dar Allah subhanahu wataala. Mazauna ƙasar Cote d'Ivoire, kuna iya ɗaukar lambobinmu na Niger ko na Accra domin samun magungunan mu. Jama'ar ƙasar Chad, kamar yadda muka yi albishir, muna nan tafe cikin ƙanƙanin lokaci insha Allahu. Akwai lambobin da muke badawa wanda za ku iya tuntuɓar mu, za a sama muku magungunan ku tun yanzu kafin wannan cibiya ta zo insha Allah.
Assalamu alaikum. Allah ka ƙara bai mara kunya. Kamar yadda jama'a da dama suke karɓar wannan magani na HIV da na sikila suke warkewa. Daga yanzu zuwa kowane lokaci, ya Allah ka bai duk wanda ya karɓe shi sa'a in ya sha ya masa amfani. Ana yin haye na mulki da kuɗi, amma banda inkiya irin tawa, wato suna Gambo. Allah ya saka wa kakanmu Sarkin Aska Abdallah da alkhairi. Domin sallarsa ne ta sa na gaji wannan magani na HIV. Sarkin Aska Abdallah yana a garin Katsina a halin yanzu, Ƙanƙarar Local Government. Maganin cutar HIV shi ne yake sai da kansa, har ma kyawunsa ne yakan sa kai karo da shi a media ina yaɗa shi. Komin arhar magani, in aka sha ba a warke ba, to ya zama tsada. Sannan ina yin gargaɗi ga 'yan maganin da suke zuwa wannan cibiya, wato wajena, suke sarar maganin HIV da na sikila. Domin a cikin magungunanmu akwai na ruwa, akwai kuma na gari. Na ruwan suna ƙara masa ruwa ne, su ƙara masa yawa, su rage masa ƙarfi, su baiwa mutum. Shi kuwa na garin suna yi masa algus, su ƙara masa yawa, he su rage farahi ƙasa da yadda muke bayarwa suke baiwa jama'a. Duk maganin da aka karɓa a hannunmu aka yi masa irin wannan algus, to jama'a su sani ba fa zai musu amfani ba. Idan mutum yana tantama kuma ya gwada ya gani. Kuma wannan maganin na HIV, ko mun ƙarancin shekaru na mutum zai iya amfani da shi. Namiji ko mace, ko mun yawancin shekarunsa, idan ya sha maganin, cutar tarihi take komawa a jikinsa. In dai na bai mutum maganin HIV a ƙarƙashin wannan cibiya ta Almubaraka, da yardar Allah korar cutar yake da gaggawa ta zama tarihi. Maganin yana da ƙarfi, yakan kawar da cutar da gaggawa take a jikin mai ita da yardar Allah. Cutar sikila, kariya ko normal, wannan shine maganinta. Sikilar da take sa a ƙara wa mutum jini ko ruwa, cikin hukuncin Allah in ya sha wannan an daina masa shi. Mutanen Nijar suna ce mata cutar emasi.
Wannan yana ƙone cutar emasi da gaggawa da yardar Allah. Duk budo ɗaya 5,000 ne, ma'ana wannan 'yar jarka da na ɗaga 5,000 ce. Akwai ta manya, akwai ta yara, amma ƙarfin sikilar a jikin mara lafiya idan ya faɗa mana takan sa ya sha robar maganin sama da ɗaya. Maganin yana da ɗanɗano mai daɗi kamar da zuma a ciki. Ba shi da daɗi, ba shi da zartsi ko bori ko ɗaci. Malama Zainab, ya ɗanɗanonsa yake?
A gaskiya wannan magani ba shi da tsartse ko baure, ba shi da ɗaci. Kai a taƙaice ma wannan magani yana da daɗin ɗanɗano kamar zuma.
Masu neman babbar cibiyarmu, muna a jihar Kano, Gabasawa Local Government, gari na Karmami.
Mazaunan ƙasar Ghana za ku samu wannan cibiya a Kumasi Roundabout. Sannan a babban birnin tarayya Abuja
za a same mu a Area 1 Apo cikin Resettlement. Muna aiki duk ranar Juma'a da kuma Asabar.
Mazauna jihar Borno
za su same mu a Gwange layin Tanki, gidan Abubakar Sarkin Aska. Muna aiki duk ranar Litinin da kuma Talata.
Ina mazauna jihar Bauchi?
Za su same mu a garin Azare. Muna aiki duk ranar Laraba da kuma Alhamis.
Ina mazauna jihar Gombe?
Za su same mu a garin Billiri, unguwar Fushiya. Muna aiki duk ranar Juma'a da kuma Asabar shi ma.
Dole in bar garin nan, Bilki.
In kin bar gari, ina za ki?
Ƙauye za ni mana.
Ƙauye kuma? Ai ba za ki iya rayuwa a ƙauye ba.
To Bilki, idan ban je ƙauye ba, kina tunanin zan tsaya in fuskanci rigimar da take kaina ne? Kin san nan fa da kwana 2 Uncle Sidi zai zo i tambayi naira miliyan 20 ɗinsa. Ni kuma ina zan same ta? Idan ina garin nan suna gani na, abin sai ya fi tsanani. Idan kuma bana nan na yi nisa da su, shikenan abin zai zo min da sauƙi.
In dai wannan matsalar za ta sa ki gudu, to duk inda kika ji ki sai ya neme ki. Kar fa ki manta ɗan uwanki ne. Gaskiya hikima ta ɓace mana, sai yanzu nake ganin wautar da muka tafka, da muka yadda muka sake bawa gayan nan kuɗi hannu da hannu, sai ka ce bai taɓa cutar mu ba.
Ba mai kuskure ba, Bilki. Kawai dai gayan nan ya fi mu kai ne. Amma ni na tabbatar da wannan game ɗin da za a yi bai ƙare ba.
Har yanzu baki haƙura ba kenan. Kina ganin za mu sake fafatawa da shi?
Bilki kenan. Kina tare da ni amma har yanzu baki fuskance ni ba. Kina tunanin idan aka ce gayan nan ya cuce ni har sau biyu, zan yi haƙuri in ƙyale shi kenan?
Zan yadda mana, tunda aikin mu kenan asara. Ai ko sau 100 za mu sake fafatawa da shi, in dai za mu saka kuɗi, to kuwa sai ya cinye. Kin ga kuwa gara mu ƙyale shi kawai.
A wannan karan wasan mutuwa za mu taka da shi. Zan sai da raina ne don mu fafata da shi.
Wani irin wasa za ku yi da shi?
In ma ya ga bayana ko na ga bayan shi. Da ni da shi dole sai ɗaya ya rayu, ɗaya kuma ya mutu.
Kai! Ɗahir nawa! Ɗahir nawa!
Dauda, ya ake ciki?
Ya aka yi ne?
Lissafi da ya fi ƙarfin kanka ko?
Billahi lazi jiji, barka ji na gaya ma, duk tunanin duk girman kallon nawa, wallahi ka ƙara mun da ruwan kan gaba ɗaya.
Ba dole ba, Dauda. Ai kai babu abin da ka ajiye, Dauda, illa ƙaton kai. Babu komai a cikin kan nan naka. Kawai dai ka ajiye kan nan naka ne kamar murhu.
Ai laifinka ne da baka bari na san wannan dal ɗin ba. Ai da na sani, ni ma da na ba da gudunmawa mai kyau ma kuwa.
Dauda, da na barka ka san komai, wallahi wannan yarinya sai ta barar da mu. Domin tana bin diddigi na daga ni har kai.
Eh, gaskiya ne ko haka ka gaya tabbas.
A yanzu ba mu da wani sauran matsala da ita. Na riga da na kai ta mutuwa ne. Na yi condemning ɗinta, babu wani sauran abu da za ta iya yi.
Kwarai ko Ɗahiru, wannan ko ta ci ƙasa, ai faɗa da aljani ba riba. Wallahi Ɗahiru.
Dauda, bayan rabo mu da kai, da me da me ya faru wanda baka gaya min ba?
Ka gane? Ni dai a lokacin na samu albashi ɗin a Daidaita Sahu, ina ɗan yin acaɓa ta, ina ɗan rage ta, ka gane abubuwan da nake na sai kuma.
Dauda, wannan ya wuce. Baya ɗaya daga cikin abin da nake so in ci daga gare ka.
Sai kuma na yi a Daidaita Sahu, ina ɗan samun abun nan, sannan sai kuma.
Menene, Dauda?
Yawwa, sai kuma Bashir ɗan Tsugudidi wanda muka sayo da sauran rabin, to wallahi yana nan a raye, ba su girbe kan nan nasa.
Dauda, ka tabbata ka gan shi da idonka?
Wallahi tallahi, har mashin ɗina fa ya hau. Da ƙyar na ƙwace don in gaya ma, amma da na tsaya ne tunani na ji labari sai na ji an ce ashe guduwa ya a hannun tsohon rabu.
Dauda, wannan local champion ne, ka fita daga hanyarsa. In ya matsa mana, kuɗi ɗan ƙalilan za mu bayar mu je a ɗaure sa sai wani lokacin.
Yana mana barazana ba duk sun da muka ya kamata ba ka yi wani abu ba.
Kaga, wannan babu matsala, sai me kuma?
Shi kenan abin da ya faru.
Kaga, tun da yau ran celebration ne, ka gani, zo mu je joint ka ci ka sha duk abin da kake so, zo mu je.
Yes mana, yes.
Ago ni gilas da.
Ashiru, dama kai ka aika a kira ni.
Wallahi ni ne, Ladi.
To, ya ake ciki a garin?
Wallahi normal, alhamdulillah.
Amma dai lafiya ko?
Kin gane Ladi? Ɗazu na ganki da wannan gayan wanda ya damfare ki miliyan 3 nan, kuma yana kyautata zan shine kama.
Eh, shine. Ashiru, ka san komai yana da sila. To bayan mun gama kes ɗin kuɗin nan da shi, wani abu dai ya sake haɗa ni da shi gaskiya.
Ladi, kin san gayan nan yana da haɗari, kuma ke tamkar ƙannuwa kike a wajena. Idan wani abu ya faru da ke, mahaifinki ba zai taɓa jin daɗi ba.
Insha Allah ma babu abin da zai faru. Abin da ke tsakanina da Jiji ba zai taɓa zama matsala ba.
A dole a kalle ni, a dole ku dube ni, mata ma da sun gani, a dole ku saso ni. Dan gwamna, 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 dan gwamna ku.
Diji, ya kamata ka biya mana umara mu keta hazo. Allah, ka san wannan kwashewar ta barin ƙasa ce.
Allah ko Dauda?
To miliyan 20 wasa ce, Ɗahiru?
Ai kai Dauda, a shiya ka kai aure zan maka. Ka huta da kwana a wannan kangon ɗakin naka.
Haba, haba, Ɗahiru. Sai ka ce wani namijin tantabara, so kake ka ganga min aure iri ai ni san samu ka gane ka bani kuɗi na in ja jari in dinka harka. Ai ka ce za ka yi min aure sai ka haɗa ni da rigima.
Kaga, no, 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 Dauda, kar ka damu. Auren da zan maka auren gida zan maka. Ga Hauwa nan zan kanga maka ta ita in ja mata kunne. Kaga tuwo na mai na kenan.
Wa, haba Ɗahiru. Wannan tsohuwar roka duk an make ta da 'ya'ya? Za ka ce za ka haɗa ni da ita?
Kai Dauda, kai fa baka san mace ba. Hauwa fa mace ce mai kyau, rayuwa ce ta mai da ita haka saboda ta haɗu da mijin da baya bada kulawa. Kaga duk ta zama haka. Ka bi gidanmu ba wanda ya fi ta kyau. Ko ni kaina Hauwa ta fi ni kyau. Kaga tunda ina tare da kai, kaga zan dinga sakan maka kuɗi ka dinga siyo mata kaya, ƙananan kayan da ta dinga ma kwalliya a gida yanda za ta burge ka ku rayuwa ku cikin aminci ku rayu har abada.
Kawai zan yi shawara. Ka bani nan da shekara 3.
Shekara 3. Shikenan. Tunda so kake kai asarar ko umara ko auren, shikenan. Tunda so kake kai biyu babu ai shikenan.
Wai mutum ka haɗa da wata darjajiyar mata ka ce mun wani.
Na ji an ce ka samu manyan kuɗaɗe. Ai na yi tunanin za ka biyo ni har gida ka kawo min. To gani na zo karɓa da kaina. Tsoro na kuke ji? Ni kaɗai na zo. Ba kowa. Ba jami'an tsaro. Amma idan kuka min taurin kai, sai in kira ma'aikata su yi aikinsu.
San yadda za ka yi.
Ta san da yadda za ta yi da kanta.
ADM.
Mutunci.
ADM. Mutunci. Masha Allah. Iyayenmu mata da ƙannenmu, mune muku sallama irin ta addinin Musulunci. Kamar yadda Hajiya ta yi mana alkawarin za ta gayyato mu. To gashi ta cika alkawari ta gayyato mu don ta gabatar mana da takararta. To yanzu ba tare da ɓata lokaci ba, zan ba wa Hajiya Surayya Madugu dama domin ku ji abin da za ta faɗa da kanta.
Assalamu alaikum uwana mata.
Amin. Amin wa alaikum assalam.
ADM.
Mutunci.
ADM.
Mutunci.
ADM.
Mutunci.
To, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Na yi farin ciki matuƙa na gayyatan 'yan uwana mata da na samu a gare ku. So, na zo ne in nuna muku farin ciki na cewa kun bani goyon baya 100% a matsayina na 'yar uwarku mace. Kada ku ɗauke ni a matsayina na 'yar gwamna a yanzu. Ku ɗauke ni a matsayina na 'yar uwarku mace wacce ta san ciwon mace 'yar uwarta. Ina neman haɗin kanku na mu gudu tare mu tsira tare a wannan tafiya da nake neman kujerar sanata idan Allah ya bani. Iya wannan zuwan da kuka yi, na yi matuƙar farin ciki sosai. Ba abin da zan ce sai dai in ce Allah ya tabbatar mana, Allah kuma ya saka muku da alkhairi.
Amin.
ADM.
Mutunci.
ADM.
Mutunci. Sai kin yi, sai kin yi, sai kin yi. Ke, wannan dama ita ce 'yar gidan gwamnan ne?
Ita ce mana. Kwanan nan ta gama karatunta digiri na uku a ƙasar waje.
Ba an ce in mun zo za ta rarraba mana kayayyaki ba? Wai takarar me take nema ne?
Kujerar sanata take nema mana.
Masu da abu, abu da abinsu.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Yusuf, shugaban cibiyar Alfa'ida Islamic Medicine. Alhamdulillah. Cibiyar Alfa'ida a koda yaushe muna cikin faɗaɗa bincike tare da nemo ingantattun itatuwa a cikin littattafai na Herbal and Practitioners domin haɗa magani. Sannan cibiyarmu ta shirya magani na musamman ga masu fama da matsalar ciwon hanta, cuta mai karya garkuwan jiki, cutar sukari wato diabetes, cutar ulcer da cutar typhoid. Albishirinku masu fama da ciwon koda, wannan magani da kuke gani maganin ciwon koda ne, za ku yi amfani da shi tsawon wata ɗaya, za ku rabu da ciwon koda duk tsananinta insha Allahu. Sannan wannan magani da kuke gani mallakar cibiyar Alfa'ida ce wacce ta saba badawa ga masu cutar HIV. Za ku yi amfani da wannan magani tsawon wata 3, kuma maganin yana ratsa cikin jinin mutum ya kashe ƙwayar cutar HIV da izinin Allah. Sannan cibiyar Alfa'ida bata tsaya a nan ba, ta shirya magani da zai magance matsalar rashin haihuwa sakamakon aikata istimna'i, wanda hakan ya haifar da ƙarancin ƙwayoyin halitta na cikin mani wato low sperm cell. Ina masu fama da matsalar jinnu, sihiri, iska ko sammu aka yi maka, muna warwarewa da itatuwa wanda aka musu rukuya tabbatattu. Ina mata masu fama da matsalar sanyi na infection, insha Allahu idan kuka karɓi magani daga cibiyar Alfa'ida za ku yi godiya ga Allah. Ku garzaya cibiyar Alfa'ida domin karɓan ingantattun magunguna akan dukkanin larura da take damunku. Ina magidanta masu fama da matsalar rauni na mazakuta kamar rashin ƙarfi, saurin inzali, ɗaukewar sha'awa, matsalar sanyi tare da ƙanƙancewar mazakuta. Ina waɗanda suke ƙasashen waje, za ku iya ɗaukan waɗannan nambobi domin ku yi mana magana kai tsaye ta WhatsApp. Sannan muna tura saƙon maganinmu a duk inda kuke a faɗin duniya bisa amana. Za ku same mu a babbar cibiyarmu da ke jihar Kano, Gadon Ƙaya, cikin Shai Plaza, saman Bene, shago mai namba 85. A jihar Gombe, muna kusa da tashar Dukko, cikin Benin Alhajin Yara, shago mai namba 39. Sannan za a iya samun mu a garin Maiduguri. Cibiyar Alfa'ida ta shirya tsaf domin ku, sai kun zo.
Wannan babban nasara ce wacce cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center ta samu a Ivory Coast, Cote d'Ivoire, Libya da ma jamhuriyar Niger cikin Duso, Kamaru, Chad har ma da gidanan Najeriya. Dukkanin muna da manyan-manyan rassa insha Allah. Ga masu fama da matsala na kankancewan gaba, akwai waɗanda Ubangiji Allah haka ya yi su. Bai wuce tsawon yatsa ƙarami, wasu kuma daga baya suka samu waɗannan matsalolin nan. Wasu kuma matsala ce ta sanyi na infection tare da matsala na basir da ma istimina'i ta ja musu.
Mu sani istimina'i tana da illa sosai ga lafiyarmu, domin takan ja matsala na tattarewar fata, kankancewan gaba tare da sauri na inzali. Istimina'i tana ja matsala na loss of brain circulatory system, yawaita yin mantuwa, yawaita yin rama tare da matsaloli masu yawan gaske. Kuma duk akwai magungunan su a ƙarƙashin cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center. Wannan shine account namu na kamfani. Dukkanin account number da ka gani ba ta Shifa'un Islamic Medicine Center ba, to ba tamu bane ba, don haka a kiyaye. Ina masu fama da matsala na sanyi na infection, sanyi na kashi tare da sanyi mai zub da farin ruwa a gaba. Sannan cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center ta kawo muku ingantaccen magani wanda zai magance matsala na rashin kuzari, ƙarancin ƙwayan halitta tare da sauri na inzali. Ina masu fama da matsalar hepatitis, wato ciwon hanta. Ciwon hanta yana da illa sosai ga lafiyarmu, domin akwai type A, type B, type C. A cikinsu akwai chronic, akwai kuma crisis. Ita kuma crisis ita take bin jini da ma dukkanin family, sai wanda Ubangiji Allah ya kare. Ubangiji Allah ya kare mu ga baki ɗayan mu. Ga masu fama da matsala na HIV, mutane da dama suna cewa babu maganinta. Ku sani mutane da dama sun zo sun karɓi maganin ciwon HIV a ƙarƙashin cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center, kuma sun warke a cikin sati 2 garanti. Ina masu fama da matsala na iska, tsere ko kuma sammu. Muna da sirrika masu tarin yawa, ku dai ku tuntuɓe mu. Mutane Ivory Coast cikin Cote d'Ivoire za ku same mu a Abidjan. A Libya kuma muna nan a Misrata da kuma Tripoli. Sannan a jamhuriyar Nijar muna nan a cikin Duso. A Kamaru muna Duwala, a Chad kuma muna nan a Jamaina. A jihar Maiduguri, Borno State, za ku same mu a gaba da gadon Lagos Street kafin Junction in Lagos House cikin Rahama Plaza a shago mai namba B8. Sannan a jihar Kano muna nan a Maidile ta Sabuwar Gandu kafin kwanar gidan kaji a cikin Uwar Sauro Plaza a shago mai namba B6. A jihar Adamawa Mubi za ku same mu a babban hanyar Ahmadu Bello a gaba da Zenith Bank kusa da AA Boka a saman bene El Hussein Multipurpose Hall a shago mai namba B2. Mutanen Taraba Jalingo za ku same mu a kusa da masallacin Juma'a na tashar Road Block a cikin AA Rano Plaza a saman bene. Sannan cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center muna tura maganin mu a duk inda kuke a faɗin duniya cikin aminci da kuma mutuntawa.
Ce.
Diji. Diji. Yanzu kai a tunaninka kana ganin ka fi ni wayo ne? Baka san cewa a tafin hannuna kake ba?
Me yasa kike faɗar irin wannan maganganun? Kawai dan kina tunanin a baya kin tsare ni, na biya ki wasu kuɗaɗe wanda ba su fice cikin cokali ba. Shi yasa kike tunanin kamar kin fi ƙarfi na?
Na fi ƙarfinka mana. Ai ko yanzu kai kanka ka san na fi ƙarfinka.
Baki san ni ba. Shi yasa kike faɗan duk maganganun da suka fito da bakinki. Amma ina jiye miki ranar da zan waiwaye ki, ranar da zan nuna miki asalin yadda nake.
Ai ko yanzu na ga yadda kake, kuma na ga iya ƙarfinka.
Ba ki ga komai ba Hajiya. Amma in kina so in nuna miki ƙarfi na da wayona, za ki sani.
Zan yi farin ciki idan har ka nuna min haka.
Rayuwa da lissafi a
Amma yanzu ba maganar nuna ƙarfi muke yi ba. Ya batun cikon kuɗi na naira miliyan 4 da suka rage? Yaushe za ka bani?
Abi ta kaddara yadda duk ta rubuta.
Ki yi haƙuri da wannan kuɗin. Saboda akwai irin wanda suka shigo hannuna. Fucika ma bata dawo hannunsu ba. Ke ki gode wa Allah da hakan ya tabbata.
Su waye wa'annan?
Suna da yawa. Ni ma ban san adadinsu ba.
Na baka daga yau zuwa gobe, ka dawo min da kuɗaɗe na.
Idan na ce na cinye ba zan dawo miki da su ba, me za ki iya yi?
Sai in sa a yi maganin ka.
Idan takamarki irin ƙartin da suke yi miki aiki, wanda suke take miki baya, ni ma ina da irinsu. Tunda abu na kuɗi ne, zan iya ɗauko su ni ma su yi min aiki. Kuma a shirye nake in sake su miki mugun dukan tsiya, babu abin da zai faru.
Lallai ka samu kuɗi, wuyarka ya yi kauri.
Shagalinsa yake yi.
To ka sani wa'annan 'yan kuɗaɗen da kake wankan mutane da shi, ni ba su ishe ni siyan kayan kwalliya na shekara ba.
A hakan da kike gani, zan iya yin duk abubuwan da kike yi. Ba lallai ba ne in kai ki kuɗi, amma na fi ki wayo da tsabar taurin kai.
Na ji daɗi da ka nuna min kai mai wayo ne da taurin kai. Amma ina so in gani ko za ka iya tsallake tarko na?
Bi rayuwa sannu, daina ruwan idanu, riya fure take ba 'ya'ya.
Ka san wannan?
Ba ɗan gwamna. Burin ka kai ta burga su ga da
Ban santa ba. To me ma zai sa in santa?
To ka shirya. Yana da matuƙar muhimmanci ka santa. Domin da ita za ka fara faɗa.
Ban gane zan fara faɗa da ita ba. Ke kin ji tsoro ne da zaki turo wata ta tare miki faɗa?
Baka san ko ita wace ce ba ne. Shi yasa kake tunanin za ta tare min faɗa.
Ɗan gwamna.
Wannan sunanta Surayya Madugu. 'Yar gidan gwamnan jihar garin nan ne.
Rayuwa da lissafi a
Ita ce take neman takarar kujerar sanata na mata a zon ɗin nan namu.
Ban san ta ina wannan abin da yake faɗa min ba ya shafe ni ba.
Ga ɗan gwamna nan.
Ina son ku jajirce sosai a wannan tafiya da za mu yi. Domin idan har muka kai ga gaci, Allah ya ba mu nasara, ku ne mutane na farko da za ku fara amfana ku mori abin. Ku ne mutanen da zan yi wa alfarma ta kowane hanya. Amma fa sai kun jajirce sosai. Sabida kun san abokin hamayyanmu yana da ƙarfi sabida tsohon gwamna ne. Allah ya ba mu nasara.
Haka ne, amma yadda na ga kina da ɗumbin masoya da jama'a a gari, ina ga wannan mutumin da wuya zai kai labari. Sai dai in har ba a yi free and fair election ba.
Duk da haka, dole mu jajirce, domin idan har ba mu samu nasara ba, ba lalle ne mu sake samun dama irin wannan ba.
Gaskiya ne.
Hajiya, akwai wata matsala fa ina so dama mu tattauna.
Wace iriyar matsala kuma?
Akwai wani yaro yana nan yana kirari shi ɗan gwamna ne. Shi yasa na ce to zan yi ƙoƙari in gaya miki, domin a san hukuncin da za a yi a kai.
What?
Sosai Hajiya. Domin Hajiya, har zuwa yake yana yawo ana ɗaukan bashi, ana ɗaukan kuɗi ana bashi. Yana ikirarin cewa shi ɗan gwamna ne.
Ni da nake 'yar gidan gwamna ban je ina tankama ina tunƙaho ina neman kuɗi ba, sai wani ɗan shisha zai je ya riƙa cewa wai shi ɗan gwamna ne?
Shi yasa na ce bari in yi ƙoƙari in sanar da ke domin a yi ƙoƙari a gaggauta ɗaukan mataki a kansa. Ranke daɗi.
A ina yake?
To, Hajiya, a nan garin yake. Domin ban ma san inda yake ba, ni ma labari ne ya iske ni. Shi yasa ne ƙoƙari in sanar da ke.
Ku samo mana information ɗin shi. A duk inda yake ku kawo mana shi, mu ladabtar da shi ya gane kuskurensa.
In haka ne ko ranke daɗe, bai kamata a ƙyale shi ba, domin zai iya amfani da wannan dama ya ɓata mana siyasa.
Ai Hajiya, ki kwantar da hankalinki. Ai insha Allahu ranar 12 ga wata, wato ranar zaɓe, ai kamar an yi an gama, mu za mu kawo kujerarmu insha Allahu.
Allah ya yarda mana, Allah kuma ya ba mu nasara.
Amin dai.
Na goyi baya.
Tun ranar da na so in tona maka asiri, na san inda kake. Da zan tura jami'an tsaro ne su kama ka.
Kina da damar da zaki iya gaya mata, ki ce kin sani a kama ni. Me yasa baki hakan ba?
Saboda ina bin ka kuɗi. Amma idan 'yar gidan gwamna ta kama ka, ka tafi kenan har abada ba za ka dawo ba.
Hajiya, ni zaki wa barazana? Ni fa ba ƙaramin yaro ba ne ba. Balantana ki zo kina mun wannan barazana ta banza da wofi.
Ba barazana zan yi maka ba. Zan sanar da ita komi a kanka. Kuma ina mai tabbatar maka da cewa za ka ga abin da zai biyo baya.
Ki je ki gaya mata. Ki ce ke kin sani, sannan kuma kuɗin naki na cinye. Eh, haka na ce.
Ina tabbatar maka da cewa za ka ga abin da zai biyo baya.
Ga alkhairi.
A dole a kalle ni, a dole ku dube ni, mata ma da sun gani, a dole ku saso ni. Dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna. Dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna, kun ganni dan gwamna. Dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna, dan
Ya aka yi ɗan ɗa, ɗan ɗa. Ya aka ya kuka ƙara da matan nan, na ga ta fice ranta a ɓaci.
Wannan banzan mata ce za ta rena min hankali. Na fi ta rashin hankali wallahi.
Kai ma mutumin banza, kana ce min wani ɗan ɗa?
Kai, ka san fa matan nan fa tana da 'yan daba masu kashe al'umma, wallahi tallahi, ka bi ta a hankali.
Ai ni ma na gaya mata, ba dai 'yan daba ba ne wanda suke awon, ni ma a shirye nake in je in ɗebo 'yan daban mai duk rigimar da za mu yi da ita, tunda ai abu ne na kuɗi, ni ma zan ɗauko 'yan daban da ni da ita mu haɗa mu haɗu mu gwabza. Allah ya tsino mai ƙarya.
Ɗahiru, ba za a yi haka ba, tunda dai ka samu kuɗin nan miliyan 4 za ka cika mata, kaga a fita daga al'amarinta, ko ba haka ba?
Dauda, a yanda na fahimci matan nan, ko da kuɗin ta muka biya ta, wallahi tallahi ba za ta ƙyale mu ba, abin da ta riga da ta rena mu.
Haba Ɗahiru, reni ne yaushe kuma? Mutumiyar ta sa aka kama ka, aka yi ma sintir, har wayar ka fa aka ƙwace fa, a lokacin me kai? Ta ƙwace mana kuɗi ta ƙarfin tsiya, muna ji muna gani. Kai, yaushe za mu biya mata? Eh?
Ai wannan ada ne, na gaya maka, ai yanzu bata isa ba. Yanzu a shirye nake da ni da ita ta gangaro mu zo a haɗa a mutu. Ni ma a shirye nake, zan iya duk abin da za ta fiye da mace ma ta yi abin da ta yi abin nan, balantana ni namiji.
Billahi allazi la ilaha illa hu, Ɗahir, baka ji, bari ka ji na gaya ma. Na rantse da Allah, tun da kuka zauna da matan nan, na shiga ban ɗaki ya fi sau huɗu ina fitsari wallahi. Saboda na san matan nan ba kan wallasa ba ce wallahi, ba ga yanzu gumi nake ba. Wallahi tallahi.
Sai ka je ka zauna kai ta jin tsoronta. Kai tun da kana tsoronta, ni na daina jin tsoronta. Duk abin da za ta daɗe bata je ta yi ba.
Ɗahiru, ka tsaya ka saurare ni, ka ga matan nan fa ba kan wallasa ce ba. Kai, wannan mugun taurin kai ne da shi, kai ya je ya sake jefa mu cikin masifa na san ɗan ɗa.
Ana gaya mun wanda rashin mutunci rena ba, kana gaya mun wai wani ɗan ɗa.
A dole a kalle ni, a dole ku dube ni, mata ma da sun gani, a dole ku saso ni. Dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna. Dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna, kun ganni dan gwamna.
Mina? Kina ina ne?
Dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna.
Zo falo yanzu, ina jiran ki. Eh, yanzu yanzu, fito, fito. Okay. Kai haƙuri shi. Ga ta nan tana zo. Ba damuwa.
Sassauci Islamic Medicine, the number one in the world about two treatment, HIV and masturbation. Assalamu alaikum al'ummar faɗin duniya. Sunana Muktar Sa'id Tahir, CEO na cibiyar Sassauci Islamic Medicine. Cibiyar da ta yi fice gurin magance HIV da kuma istimina'i. Albishirinku masu fama da ƙanƙancewar gaba, saurin inzali, fitar farin ruwa da kuma yamutsewar fata. Wasu da dama ba san menene ya haifar musu da wannan matsalolin ba. Istimina'i shi ya haifar da wannan matsalar. Idan ya yi ƙarfi a jikinka yana taɓa ƙwaƙwalwa, sa'annan kuma yana hana haihuwa. Game da HIV kuma ba mu ba da maganinsa kai tsaye, sai mun gwada ka mun san adadin matakin da kake kafin mu ɗauki magani mu baka. Babban cibiyarmu na Sassauci yana cikin garin Kano, kan titin Zuro, daidai gidan zu, saman bene, Maimuna Plaza. Idan kana cikin garin Abuja, ofis ɗinmu yana nan a Dakwa, cikin Saya Plaza, saman bene.
Al'ummar jihar Lagos, muna nan a Alaba Rago.
Idan kana cikin garin Bauchin Yakubu, muna nan a roundabout na Nasarawa, daidai State Secretariat, saman bene. Mutanen ƙasar Nijar, muna cikin garin Maradi, muna nan a daidai Sonitrav, opposite gidan ruwa, saman bene. Sa'an nan muna tura saƙon maganin ina mutanen Cote d'Ivoire, Libya, Togo, Mali, Algeria da kowane ƙasa. Gargaɗi ga masu tura kuɗi, kada wani ya yarda ya tura kuɗin maganinsa a wani akawun sai akawun na Sassauci Islamic Medicine. Shine kaɗai akawun ɗinmu na kamfani, a ciki kaɗai za ka iya tura kuɗin magani. Sa'an nan ba mu kama ofis a ƙasan bene, sai dai saman bene. A duk garin da kuke, saman bene shine ofis ɗinmu. Muna tura saƙon maganinmu a cikin awa 24 zai isa gare ka. Bijahi Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Alhamdulillah, godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala a bisa nasarorin da muke samu wajen warkar da cutar HIV. Sunana Sharif Kolomi, shugaban cibiyar bada magani ta Nurul Shabab, wanda muka kore wajen bada sahihin magani cutar HIV. Ina masu fama da cutar HIV wanda Ko shekara nawa yayi a jikin mutum, muna ba da maganinsa kuma ana samun waraka cikin wata 1 da yardan Allah. Nurul Shabab bata saya iya ba da maganin cutar HIV ba, muna ba da maganin aikata istimnayi, biya wa kai buƙata, wasa da al'aura, wanda hakan yana haifar da kankancewar gaba tare da lalata ruwan mani ya hana haifuwa, rashin ƙarfi, saurin inzali da yawan kasala, yawan mantuwa da ciwon jijiyoyi. Ina masu fama da cutar sikila, yaro ko babba, muna ba da maganinsa kuma ana samun waraka cikin ikon Allah. Matsalar ciwon koda, hawan jini, hepatitis A da B da C, duk muna ba da maganinsu. Muna ba da maganin sanyi, infection, gonorrhea, kaikayin gaba da kankancewar gaba da fitar farin ruwa a gaba, ciwon mara na mata da rashin haihuwa. Matsalar jinnu, sammu, sihir, duk muna warware su da yardan Allah. Cibiyar Nurul Shabab bata siya iya nan ba, muna tura saƙon maganinmu duk inda kuke a faɗin duniya. Za ku iya samun mu a babbar ofishinmu da ke nan jihar Maiduguri, Borno State, Mafoni Tailoring Plaza, opposite gidan Mamman ya zo kusa da transformer, saman beni, shago mai nomba S63. Sannan muna da reshi a jihar Kano, titin Zuro, cikin Royal Plaza, kusa da gidan MTN, hawa na farko, shago mai nomba B26. Za ku iya tuntubar mu ta waɗannan nombobinmu ko kuma za ku iya yi mana magana ta layin WhatsApp kai tsaye. Cibiyar Nurul Shabab ɗaya take tamkar ta dubu. Cibiyar Nurul Shabab tana marhaba da ku sai ku.
Ya kamata a ce na tsani Jafar, na juya masa baya, amma kuma kullum sai ƙara shiga zuciyata yake yi.
Saboda tasirin soyayyarta ya danne komai a cikin zuciyata. Saboda soyayyarta ce damuwa da kuma farin ciki na. Don Allah ku banni da ita, na roƙe ku.
Wannan shine matsalar matasa, kuke yin soyayya ba ku da kuɗi, babu kulawa, babu tasiri, sai tsabar kalaman soyayya. Su fa wannan kalaman soyayya da kake ganin su suna da lokacin expire a wajen mace. Kana nan kana cikin bauta, wani zai zo da yar sulalla sai ka ga yayi da ita.
Ina fatan kan wannan izzar taka ta zama kuskure na ƙarshe da kai ma za ka aikata a rayuwarka.
Barazana kike min, Nawal?
A'a, shawara nake baka.
Ke kike son shi amma shi baya son ki.
Ba ni nake son Jafar ba, kawai dai na kasa mantawa da shi ne.
Ba kasa mantawa kika yi ba, in mantawar kika yi.
Ba ni nake mantawa da shi ba, zuciyata ce.
Wata masifa ce ta tunkaro ni, wadda da faruwar ta gwara mutuwata.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Amma dai kin san ina son ki.
Na sani.
To menene makomar soyayyata a yanzu da wancan mayaudarin ya gudu ya barki?
Ina son ka nutsu ka kuma yi aiki da hankali sannan ka gode wa Allah.
Wai menene yake faruwa?
Ba zan ɓoye miki ba Jidda, na tsani Zara.
Ki haƙuri ki yafe mu, wallahi ba zan iya rayuwa babu Zara ba.
Na rantse miki da Allah yau in baki bani ba.
Salamu alaikum.
Kenan muga sai ki nufi?
Hakan shine zai tabbatar min da cewa abota da kai ta kullu.
Nuratu, ina son haɗa ki aure da Jafar.
A taƙaice dai ina son ki. Tabbas idan haka ta faru, na rantse da Allah sai na kashe shi.
Menene na yi ba daidai ba?
Son Jafar.
Laifi ne yin hakan?
Rashin dacewa ne.
Ban taɓa nadamar haka ba.
Zara ki taimaka. Ke ma kin san ba zan iya rayuwa babu ke ba. Kar ki manta ke ma fa a baya kin gaya min ba za ki iya rayuwa babu ni ba. Ko so kike ki ɗanɗana mun zama da ni ma ba zan lasa.
Sai kun taya ni da babbar murna, na dace ba ni da damuwa.
Ni ma ku taya ni da murna, na samu jigon rayuwa.
Da jininka nake yin rayuwa.
Da jininki nake yin rayuwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Ibrahim Yunus, shugaban cibiyar bada magani ta Sha'aban, wanda muka kure wajen bada maganin HIV.
Ina masu fama da cutar HIV wanda ko shekara nawa ya a jikin mutum. Muna ba da maganinsa kuma ana warkewa cikin wata 2 cikin ikon Allah. Sannan kuma cibiyar Sha'aban ba ta saya a iya ba da maganin HIV ba. Muna ba da magani akan matsalar ciwon koda, hawan jini, hepatitis A, B, C, diabetes, duk muna ba da maganinsa kuma cikin ikon Allah ana warkewa. Sannan kuma muna ba da maganin sanyi infection gonorrhea, musamman a ɓangaren kankancewar gaba, rashin ƙarfi, saurin inzali ko kuma ɗaukewar sha'awa ko kuma rashin haihuwa. Ina kuma maza masu fama da matsalar istimna'i, wato irin waɗanda suke wasa da gabansu suke fidda maniyyi. Wannan yana haifar da babban matsala a jikin ɗan adam, yana haifar da kamar irin rashin haihuwa ko kuma yawan mantuwa, yawan kasala, ciwon baya da dai sauransu. Kuma muna da ingantattun magunguna akan matsalar iska ko kuma irin farfaɗiya, mafarkai ko kuma mace ta kasa samun miji ko kuma mace ta kasa samun haihuwa ta fannin iska, duk muna ba da maganinsa kuma cikin ikon Allah ana dacewa. Cibiyar Sha'aban ba ta tsaya a iya nan ba, muna aika maganinmu zuwa ko'ina a faɗin duniya. Za ku iya samun mu a babban ofishinmu da ke nan garin Maiduguri, Borno State Tailoring and Fashion Plaza, Mafoni opposite Tanim Hospital a saman Beni shago mai namba 8, ko kuma cikin jihar Kano, SKY Plaza da ke kan titin Zoo Road, kusa da Shoprite daidai Dangi Flyover opposite Unity Bank, ko kuma cikin Damaturu Yobe, muna nan a Gujiba Road, Chilla Plaza shago mai namba B5 a saman Beni. Za ku iya tuntuɓar mu a waɗannan nambobinmu kai tsaye, ko kuma nambobinmu na WhatsApp za ku iya tuntuɓar mu da su. Cibiyar Sha'aban tana alfahari da ku a ko da yaushe. Mun gode.
Yau kwana 3 ba amo ba labari.
Matsawar aka samu kokwanto to gaba ɗaya aiki ya riga ya lalace.
Tsara baka da tabbas.
Sunana na yanka kenan.
Amma kuma Malam Sabo ake sakaman yankawo aiki.
Wannan gaskiya ne.
A zahirin gaskiya wani lokacin idan ka ga ɗan adam yana bibiyar kaddararsa da hannunsa, tabbas wannan shi ake kira rikicin gangan. Ƙuruciya.
Ai kawai a gani na Fatiya kawai nake jira a shafa.
Ta yaya zaki ba shi dama wannan mugun mutumin?
Akan wannan abun zan iya bata da kowa wallahi.
Cap jam, ai uban kuturu yayi kaɗan bare na makaho.
Saboda zaman lafiyar ku shine kwanciyar hankali.
Dakata!
Wane mutum Allah ya bada haƙuri.
Da abin da kaga kare yana shinshinawa to lallai ka ɗauka zai yi, babu gudu babu ja da baya, in ji ɗan adam wanda ya tsinci kansa a ramin mu. Ƙuruciya!
Ko me na zama ai shi ya mai da ni.
Da tun farko sai a gaya min ke juya ce.
Asibiti nawa ka kai ni aka auna ni? Ko ko duba maka aka yi aka sanar da kai ni juya ce bana haihuwa.
Dan ni alƙawarin da na yi wa kaina sai na yi sati ban ga rana ba.
Ina fata Ammani ya gaya maka dukkan bukatuna akan iyalina.
Ni wannan bawan Allah bana jin sa, malami ne sosai, yana da aiki.
Ina cikin babbar damuwa fa.
Kamfanin Maji Daɗi Universal Nigeria Limited suka ɗauki nan muku wannan ƙatar shirin mai cike da ban al'ajabi.
Kawai dai abin da na sani mu ci mu sha mu rakashe.
Gaskiya ka yi kyan kai.
Ni talaka ne matsiyaci ne, amma kuma ni take so ba kai take so ba.
Kwarai kuwa.
Miliyan guda fa Alaji. Na zo ne dan na tabbatar maka da cikar burinka.
To ni yanzu ya zan yi in raba mai gadi da aikinsa?
Labari ne mai turka-turka, labari ne mai rikicin gaske, labari ne na cikin gida, labari ne wanda tsakanin al'umma da kuma 'yan gida suka haɗa wa kansu da kansu ke tumburbura.
To idan iyalina ta samu juna zan baka naira miliyan 1.
Macen da ka fara haɗuwa da ita a cikin gidanka to ita ce matar.
Ba fa san Alaji take ba.
Komai yayi farko yana da ƙarshe.
Ƙuruciya! Mashirin shirin Umar Isa Butkot, ko producer Aminu Rambo, masu bada umarni Abdulaziz Sani Madakin Gini tare da haɗin gwiwar Mubarak GY.
Ta wajen ka ya sunanta?
Zainabu kenan.
Dama ba ta son ka.
In Allah yadda ma ba za mu rabu ba.
Dan duk girman nama in dai ɗora wukan nan. Rika ji.
Ai mahaifin Zainabu baya goyon bayan wannan zalunci.
Ƙuruciya!
Amma da ai har kana zargin yaronka.
Aure da ke da Alhaji Shehu kamar an yi shi an gama ne.
Magana tana so ta tabbata.
Ki haƙuri ki bar ni aure Abubakar.
Idan kai mun haka ba kai mana adalci ba daga ni har Zainabu.
Ku danna subscribing, ku danna mana ƙararrawa a Hausa Series 24 zai dinga zuwa muku a duk ranar Laraba da misalin ƙarfe 8 na dare. Ƙuruciya.
Ƙuruciya. Ɗan gwamna, ɗan gwamna, ɗan gwamna, ɗan gwamna.
Ba ta ‘ya'ya. Haba ɗan gwamna, burin ka kai ta burga, su ga da kayan ga. Ƙarshen alawa gun mai lissafi ta wunsulo a turba. Ɗan gwamna, ɗan gwamna, ɗan gwamna. Rayuwa da lissafi a kanta, abi ta kaddara yadda duk ta rubuta. Biyewa rayuwa ke sa wasu wauta. Ga ɗan gwamna nan haka shi ya biye ta. Sunan sama ya sauya shi, a haka wai na birni ne shi, daga Ɗahiru Diboy ne shi, sunan da shi ya sawa kan shi, mai ɗan gwamna.